Sai suka ce to wasiyar nan tana buƙatar rukunan guda biyar kafin a aiwatar da ita. Na farko shi kanta sigatul wasiya, yaya za ka yi wasiyar cewa in ka rasu a ɗauki wani abu a cikin dukiyarka? Shin za ka yi a rubuce ne, ko za ka sa shaidu ne, ko za ka faɗa da baki ne, ko za ka sa lauyoyi su shiga tsakani ne a rubuta cewa in ka rasu ga abin da za a yi da dukiyarka? To suka ce wannan shine abu na farko, sigar yadda za a yi wasiyar. Sannan na biyu almusi, shi wanda zai yi wasiyar, shi ma akwai ya zama mai hankali, ya zama yana cikin hankalinsa ya yi, ya zama baligi, ya zama an siffofi dai na takalifi ya zama yana da su. Sannan almusa bihi, abin da za a yi wasiyar da shi, ita dukiyar ya zama lalle akwai ta kuma isasshiyar dukiya ce, shi yasa ya kira shi khairan, ya zama mai yawa ce, kada mutum ya wasiyar kuma da za a ce a kwashe dukiya a bar magadansa cikin wahala ko cikin kunci ko makamantansu. Sannan wato akwai almusa ilaihi, wanda za a yi wasiyar zuwa gare shi cewa kai aka bawa wannan dukiya, ko kuma kai ne zaka kula da wannan dukiya. Sai almusa lahu, wanda aka ce a ɗauki dukiyar a bashi. To in ba a samu waɗannan sharaɗin guda biyar ba, mai yin wasiya, wanda za a wa wasiyan a bashi, wanda za a yi wasiyan ya bayar, abin da za a ce a bayar, da kuma sigar yadda aka karɓi abin da za a bayar ɗin, sai an samu waɗannan abubuwan guda biyar. To ko ne daga cikin abubuwan nan guda biyar akwai sharuɗa da malamai suka sa masa domin ka a samu wancan abin da Allah ya faɗa, faman khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha bainahum fala isma alayhi.